Hello everyone, good evening. Good evening to you all. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan bidiyo mai suna "How to connect broker with MetaTrader". Okay, or how you connect MetaTrader to broker. So whatever the case may be dai, muna so mu yi magana ne dangane da yadda mutum zai yi connecting ɗin MetaTrader 4 ko 5 da kuma broker ɗinsa da ya rijista. So kowa ya san dai cewan broker kamfani ne wanda suke trading. Sannan kuma ɗaya daga cikin function ɗinsu, sun ba wa normal retailer dama, wato masu ƙananan kuɗi, su shigo su ba da information ɗinsu, a buɗe musu wallet, suna ajiye kuɗinsu a wannan gurin. MetaTrader kuma kaman gurin ne da za trader, wato ɗan kasuwa, zai iya shiga ya ji shi kasuwancinsa cikin kasuwar forex. Ita broker kamar ma'ajiya take a wajen trader, wato ma'ajiyar kuɗin shi yauwa da duka wani related financial management dai, duk dai a nan ake yi. So abin da ya tsallaka ga trade management, wanda duk za mu yi magana a kansa later, duk yana wato MetaTrader ne. To MetaTrader, kowa ya san cewa akwai MetaTrader 4, amma kuma still also akwai MetaTrader 5. Haka ne ko? To ta ya za mu yi connecting ɗin MetaTrader 4 ko 5 da broker mu? Yanzu ga nan Hot Forex, wannan broker mu ne wadda na yi recommending kowa ya je shi ya register, ga ta nan. To za mu shiga mu ga yadda ake zuwa ake creating ɗin trading account da farko. Trading account da shi ake zuwa ake shiga kasuwar forex, ake trading da kuɗin da mutum ya saka a cikin broker. Kuɗinka idan ya hau kan broker, yana cikin wani wallet ne babba a nan, yana nan yana zaune. Amma ba za ka iya kasuwanci da shi ba har sai ka buɗe account na trading ɗin. Account na trading daban, account ɗin da kake ajiye kuɗinka a ainihin kamfanin, wato broker ɗin, daban. To trading accounts are of many types. So za mu shiga mu gani wani iri da wani iri ne trading account yake cikin wato wannan broker, wato mai suna Hot Forex. Za mu shiga. Yauwa, so ga mu ya buɗe mana application ɗin, so zan je na yi login. Sai na abun nan, in na ga dama zan sa password, in na ga dama kuma zan yi amfani da thumbprint nawa. So shine yanzu zan yi amfani da thumbprint ɗin nawa. So kun ga ya kawo ni nan. So abu na gaba shine za mu je mu, wato tunda yanzu ba deposit za mu yi ba, ba withdrawal za mu yi ba. So za mu buɗe account ne na wato mene, na trading. Nan za mu shiga my accounts. Ga nan shi nan my accounts. Wannan za mu shiga. So idan mun shiga, zai nuna mana gashi nan akwai my wallet account, sannan akwai my trading account, akwai kuma change leverage. So wayannan biyun su ne. Wannan shine wallet account ɗin da nake muku magana. Gashi nan, ga balance ɗina, wallet balance ɗina gashi nan a nan wurin in kun gani. So trading account kuma daban. Za ka iya kaɗa kuɗinka su shiga wato trading account su zauna domin ka je ka rinƙa trading ne da su a can, ba a wannan gurin ba.
A can kasuwa, a can wato application na MetaTrader 4 ko kuma 5. To ta ya ake buɗe trading account? Shine za mu fara shiga nan, muka danna wato my account, zai fito mana da wayannan guda uku. Sai mu zo mu na tsakiyan nan, sai mu shiga my trading account. Idan mun shiga, gashi nan zai shiga ya kawo mu. To idan muna so mu buɗe live account, ga nan wurin nan, gashi nan an rubuta live. To sai mu zo mu danna open trading account. Idan kuma demo ne wadda yanzu shi muke so daman za mu buɗe, we are not yet to go live with you. So yanzu za mu fara buɗe wato menene demo ne. To abin da za a yi shine za mu yi clicking wannan demo ɗin ne. Ya bar live zai dawo demo. Yanzu idan mun danna zai dawo demo. So kun ga ya dawo demo kenan. Haka ne? Demo. Ga nan wurin da za mu buɗe account na demo ɗin. To a taƙaice nan menene demo? Demo, in an ce demo, wani abu ne mai kama da abu amma kuma ainihi ba shi ɗin ba ne ba. To demo account yana standing for duk balance, duk amount ɗin kuɗin da za ka gani wato a cikin demo account. Yana nan kaman kuɗin gaske ne amma ba kuɗi ba ne ba. Wato an yi creating ɗinsa, broker sun yi, wato wannan kamfanin wato broker sun yi creating ɗin demo ne sabida gwaji. Mutum ya ji shi ta practicing ɗin strategy sa har sai ya ƙware, sai ya zo shi ya sa kuɗin shi, uwar kuɗin shi a live account, sai ya zo shi ya rinƙa trading live. In ana so a yi testing strategy ne ake amfani da wannan demo ɗin. Ko kuma mutum yana so ya ƙara experience a cikin wannan kasuwa, sai ya yi amfani da demo ɗin su samar wannan kuɗin. Kuɗin ba wai kuɗi ba ne ba asali. Kuɗi ne kawai amma dai digits ne, ba wai kuɗi ne na gaske ba. Ina fatan kun fahimta, kuɗin demo daban ne, wannan ba kuɗi ba ne ba, ba a withdrawing. Amma kuɗi na live ɗinka wanda ka saka, in ka samu profit za ka iya withdrawing. Amma na demo ba a withdrawing. So we are going to the next step. We want to open the demo account. Ga nan wurin nan an rubuta demo, open demo account. To shi za mu danna. Muna dannawa zai kawo mana su. Akwai different types of demo, gashi nan account type. To in muka ɗan taɓa, amma kafin mu je nan, za ku ga a ɗan sama an saka mana MT4, nan kuma an sa mana MT5. Kun ga MT4 ɗin nan tana nufin MetaTrader 4. To shin account na demo na wato kuma trading account ɗin namu, shin a MT4 muke so mu buɗe shi ko kuma a MT5? To idan a MT4 ne sai mu danna. Idan kuma a MT5 ne sai mu dawo nan sai mu danna. To duk wanda dai mutum ya zaɓa yayi. To sai amma ina recommending dai MT4 ɗin, wanda ita ce dai aka fi yi dai gaskiya ana maganar dealing da currencies. Ita ce MT4, ta jima since 2005 ake amfani da ita. Da later on ne aka zo aka fito da MT5. So the next step shine za mu shiga nan. Choose, gashi nan an sa choose, sai muyi clicking. In muka clicking, to ga abubuwa wurin guda uku sun fito. Duk wannan account ne da mutum in yana so ya buɗe a wato Hot Forex. Ga su nan. Akwai MT4 demo premium, akwai MT4 demo zero, akwai MT4 demo contest. To idan mun tashi zan buɗe na farkon nan. Za mu gwada buɗe na farko. In mun yi selecting, gashi nan ya nuna mana. To za mu yi selecting ɗin amount of wanda za mu yi trading. In ka ga dama za ka ce su yi ma funding ɗin $100,000.
Gashi nan, ko $50,000, ko $50,000, ko kuma $25,000, gashi nan, ko kuma $5,000. To duk dai wanda mutum da ya yi selecting a nan wurin. Amma ni na yi selecting, na yi choosing ɗin $5,000 ɗin a nan as an example. So kafin mu wuce, menene leverage? Leverage gashi nan wani wuri an rubuta leverage. Menene leverage? Leverage wato ya kasance if you are in this company, duk wani kamfanin da za ka yi wato mu'amala da shi, so za su baka wato duk wani kamfani da suke yunƙurin su ba wa client dama na yayi wani abu, to su ma suna da wani guri da ya kamata ace su ma sun yi benefiting. Kamfani haka suke, suna da strategies daban daban, kowa ya sani. To shi leverage kamar za a ce you will be working with the company on the other side. Ka gane? Za ku na aiki ne da kamfanin on the other side. Kana trading ɗinka, but you are managing the money that is in the bank. Kana managing ɗin kuɗin da yake cikin wato kuɗin da yake cikin wannan kamfanin ne kai ma. An baka wani portion na kana managing ɗin wani kuɗi da yake cikin wannan kamfanin. So amman sun yi haka ne ba don komai ba sai don sabida su taimake ka. Because if you could remember lokacin da nake ba ku labarin yadda aka fara forex a kwanakin baya, single person bai isa ya shiga yayi trading ba har sai yana da waƴansu kuɗi, millions of dollars ko billions of dollars. Har sai mutum yana da irin wannan. To idan ba ka da irin wannan kuɗin ba za ka iya shiga ba. Shi ya sa broker ta ba wa mutane dama kan cewan yana kan cewan yayi, an ba shi dama domin an ba shi dama, an ba shi waƴansu kuɗaɗe domin ya haɗa da wannan kuɗin nasa da yake abuna, sai ya shiga kasuwa kai tsaye yayi trading ɗin. Yauwa. So akan haka ne ana iya, akwai kamfanonuwan da suke ba da commission, akwai irin wanda suke ɗan ba da commission wanda mutane suna ganin cewan kamar like wannan interest ne. To amma dalilin da ya sa na yi mana selecting wannan Hot Forex broker is because akwai kamfanunnuwan da su suna da Islamic account. They are meant for Muslims. Akwai wanda kuma they are not meant for Muslims. Ina fatan kun gane. Akwai normal accounts. Yauwa. So akwai kuma kamfanonin da suke ba da interest, akwai wanda basa bayarwa. Yauwa. So Hot Forex is one of the companies da basa ba da interest. Shi ya sa na yi suggesting ana abun nan, a yi choosing ɗinta da ita da IC Market. Yauwa. So har da Deriv ɗin ma ina tunani, yes. Wannan shine leverage kenan. Leverage kenan. Leverage, idan muka ce leverage a nan wurin, wato wani amount of wato kuɗi da za a baka ka haɗa da initial deposit naka domin ka shiga kasuwan ka yi trading, domin su baka dama ka shiga kasuwan ka yi trading. Yanzu shi wannan 1 ratio 500 ɗin da kuke kallo ga su nan a jere ai akwai 1 ratio 500, akwai 1 ratio 400, akwai 1 ratio 300, 200, 100, 5, 50, 30, 20, ga su nan dai har 1. To wannan yana nufin cewan Idan ka saka 1 ratio 500, yana nufin idan misali za ka sa $10, to $10 nan times 500 shine abin da broker ta baka domin ka samu dama ka iya shiga kasuwan ka yi trading. To 10 times 500 nawa ne? 5,000. So idan kana trading da $10 ka, in ka sa wannan leverage ɗin, it means kana trade, you are trading with $5,000 kenan. $5,000 and 10 naira and $10 da ita kake trading. Amma you will not see the 5,000. Kai ba za ka gani ba, but they are seeing. Ina fatan kowa ya fahimta. So we are going to the next step. The next step is shine wannan za mu yi confirming ɗin wannan abun da aka saka a wurin. So za mu yi wannan box ɗin shine mutum zai yi ticking. By checking this box, I place my digital signature stating that I have read all the agreement. I read and agree to all terms and conditions and am at least 18 years of age or older. To sai mutum ya clicking, sai kuma mutum ya danna open demo account. Gashi nan open demo account. Kana dannawa zai fito. Yauwa, so gashi nan yayi creating mun. Gashi nan komai da komai na ya fito. Gashi nan. Everything has been arrived. Gashi nan suka ce ready, your demo trading account has been created. Gashi nan sun buɗe mun. Sannan kuma abu na biyu gashi nan. Gashi nan, ga nan sauran details ɗina. Wayannan su ne details ɗin da za mu yi amfani da su wajen wato shiga wajen ɗora wato trading account ɗinmu a MetaTrader 4 ɗin. Kun ga an rubuta MT4 trading details. Ina fatan kowa ya fahimta. Yauwa. So me ake ɗauka a nan wurin ake amfani da su a MetaTrader a cikin wannan information ɗin kenan? Na farko ana ɗaukar login ID. Gashi nan login ID, an rubuta login ID. Wannan shine login ID ɗin. Shi ake ɗauka da farko a saka. Ko in ce kafin nan za ka yi searching ɗin server ɗin da za ka yi amfani da ita. Server ɗinmu ita ce wannan Hot Forex Market. Ga ta nan ko? To abu na biyu kuma sai login ID. Abu na uku sai kuma trading account. Wanne ne trading account? Password. Trading account password shine wannan. Gashi nan namu nan an rubuta ai trading account password, in ka duba za ka gani wannan shine. To yanzu za mu bi a hankali kowanne za mu shiga. Yanzu na danna za mu ɗora wannan login ID ɗin, amma sai mun fara duba mema server ɗinmu. Server ɗinmu ta ce HF Markets SV-demo. To za mu yi minimizing sai mu je mu MetaTrader 4. Gata. Sai mu tafi MetaTrader 4. Idan mun tafi MetaTrader 4, gashi nan sai mu zo mu shiga. Abin da mutum zai yi shine a nan, step na farko mutum zai zo shi nan. Idan ya hau MetaTrader 4 ɗin shi nan, wannan hancin ga can waƴansu layuka farare a can wurin su za ka taɓa. Idan mutum ya taɓa su sai ka zo ka danna manage account, manage account. To shi kuma manage account kana dannawa Zai fito maka da wannan plus sign. Ga nan plus sign a nan wurin. Shi za ka danna. So idan ka danna shine zai kawo ka waƴannan abubuwa guda biyu, zai nuna ma waƴannan abubuwa. Akwai open a demo account da kuma login to an existing account. Open demo account ai dama mun buɗe, ba sai mu no need, ba sai mun buɗe wani ba. To sai mu zo mu danna login into an existing account. Wato yana nuna mana cewa mu shiga account ɗin da aka buɗe already. To sai mu danna. Muna dannawa sai mu zo muyi finding, sai mu nemo broker ɗinmu a nan wurin. Sai mu nemo ta. Wacce ce? Za mu yi searching ɗin server ɗin ne. Server ɗinmu, kar ku manta mun duba ta HF Markets ko? HF Markets, HF Markets. Haka ne ai ko? Bara in ɗan yi scroll, bara in ɗan yi minimizing sai mu ƙara shiga can. HF Markets. Ina ga HF Markets. Wa ya ce mana HF Markets, HF Markets, Markets SB, SB hyphen sai demo. To, za mu shiga HF Markets, Markets SV hyphen sai demo. Ga ta nan a sama. Wannan shine server ɗinmu. Sannan kuma za mu sa login ɗinmu. Gashi nan na saka. Sai kuma password namu. Password namu gashi nan shine trading account password, wato GHF G GHF sai G. Okay. Bayan nan kuma sai capital Y sai N, capital Y N F sai N. To sai mu danna sign in. Muna danna sign in komai namu zai fito. Ku jira ku gani. So kun gani? Kun gani 5,000, gashi nan $5,000 ta hau kayi demo namu. Gasu nan, gashi nan kun gani demo aka rubuta demo. So wannan dai shine yadda ake yi, ake created ɗin wato connection tsakanin MetaTrader da kuma broker. Wannan dai shine gaskiya. Ina fatan kowa ya fahimta yanzu. To. Yauwa, so daga nan ne mutum kuma zai iya shiga sai ya fara trading. A hankali a hankali mutum zai fara shiga yana trading da sauransu.